Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na san duk wanda yake kallo na, da yawan ku kun san wannan mutumin da yake wannan hoton. Wanda suka san shi da wanda ba san shi ba, sunansa Aminu J Town. Dan uwanmu ne kuma abokinmu ne a social media. Ba daɗe ba mun samu labarin cewa wasu hukumomi sun kama shi a garin Abuja, amma ba a san wayannan hukumomi ba ne. Abin da yake faruwa, da yawa daga cikin ku da sun san wane ne Aminu J Town. Da tsohon mawaki ne, kuma duka majoratin waƙoƙinsa da yake yi, kamar yadda ya fito ya bayani kuma ya ƙara nuna wa mutane, irin waƙoƙi ne wanda da ba su dace ba. Waƙoƙi ne akwai zagi a ciki, akwai cin mutunci, akwai waye. Haka dai duk musulunci baya son kalar waƙoƙin da yake da sauran abubuwan da yake yi. To a wannan lokacin yayi waƙa ya zagi shugaban ƙasar Nijar sosai a wata waƙarsa, lokacin yana dab da irin abubuwan da yake yi. Cikin ikon Allah da taimakon Allah, sai Allah ya shirye shi kuma ya nuna masa gaskiya, don haka ya tuba ya daina yin harkar waƙa baki ɗaya. Sannan bayan ya daina yin harkar waƙa ma, ya ɗauki harka mai kyau, ita ce taimakon al'umma. Duk wanda ya san Aminu J Town kuma ya san account ɗinsa a TikTok akan taimakon al'umma da ɗora cututtukansu, har banning ɗin account ɗinsa an yi, amma bai daina ba. Babu wani ɗan TikTok da nake tunanin zai iya sadaukar da account ɗinsa akan aikin al'umma da kuma taimakon su kamar yadda Aminu J Town yayi. Shi ɗan adam ne, already yana kuskure kuma yana yin daidai. Yayi kuskure a baya, da haka da fara duk jama'ar Niger wayanda wayannan abubuwan ya shafa, muna matuƙar ba su haƙuri, al'ummarsu da kuma hukumarsu. Sannan muna addu'a ga abokinmu, Allah ya fidda shi. Sannan duk wanda ya ga wannan bidiyon, muna roƙon ku da kuma sa addu'a ta alkhairi, saboda mutum ne ya dawo mutumin kirki kuma yana iya bakin ƙoƙarin sa ya ga ya taimaki al'umma. Shi ba annabi ba ne, ba sahabi ba ne, dan haka zai kuskure kuma zai faɗi ba daidai ba. Yanzu haka yana yaƙi da wasu mutane kuma suna ƙoƙarin su cutar da shi ta kowace hanya, domin ya faɗi gaskiya, domin ya faɗi abin da ya dace. Daman wannan shine da haka daga ƙarshe, daman duk wanda ya riko da hanyar turbar daidai ko kuma ya riko da hanyar musulunci, wannan shine ƙarshen sa. Daman muna zamanin da duk wanda zai yi aiki na Allah ko kuma zai yi aiki tsakanin da Allah ko zai yaƙi abin da ba daidai ba, sai ya fuskanci abin da ya fi na Aminu J Town ma. To don haka muna roƙon Allah ya fito da shi lafiya. Sannan mutanen da yawa ba daidai ba, muna roƙon su yafe masa, musamman hukumar Nijar da kuma 'yan Nijar baki ɗaya waɗanda ba su fahimci ma abin da ya faru ba. Wannan shine abin da ya faru. Muna godiya sosai, Allah ya kawo mana shi kuma ya dawo mana da shi lafiya.